يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Fajr. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 16. Bayanai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi game da waɗanda suke da kuskuren fahimta game da al'amarin Allah da kuma al'amarin rayuwa. Cewa idan Allah ya karrama bawa a rayuwar duniya ta hanyar dukiya, ya ba shi walwala, ya ni'imta shi, to sai ya ce Ubangiji ya karrama shi. Idan kuma Allah ya ƙuntata arzikin bawa, ya zama hannu wa na'amahu. Amma ɗan adam idan Ubangijin shi ya karrama shi, ya ni'imta shi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce Ubangiji na ya karrama ni. To wannan ba shi ba ne karrama. Baka dukiya, baka mukami, baka matsayi, ɗaukaka ka a rayuwar duniya, wannan ba shine dalili na Allah ya karrama ka ba. Wa amma idza mabtalahu rabbuhu, amma idan ubangijinsa ya jarabce shi, fa qadara alaihi rizqahu, Allah ya kuntata arzikinsa, ya zama bayi da shi, rayuwa ta yi matsatsi ga kunci, fa yaqulu rabbi ahani, sai ce to Ubangiji nan kuma ya mai da shi baya. Ba shine ya walakantar da su ba. Ga mu kan ai ba mu da tace, mu kan ai sai abin da aka yi da mu. Duka wannan habaici ne ma Allah, domin wannan yanayi da ka samu kanka a ciki, ai Ubangiji ya tsara faruwar haka. Amma yadda Allah ya ambata, duka waɗannan ɓangarori guda biyu jarrabawa ne: dukiya, arziki, wadata, mulki da dukkan dama da Allah ya baka jarrabawa ce. Wadda kuma ya rasa su, shi ma jarrabawa ne. Wadda kawai Allah ya karrama shi, to shi ne wadda ya ci jarrabawar da Allah ya mishi. Wadda aka ba shi dukiya, wadda aka ba shi mulki, wadda aka ɗaukake shi, wadda aka ni'imta shi, sai ya yi amfani da ni'imar ta fiskar da ta dace, to wannan ya zan karamci a wajen Allah. Dukiyarsa ta zama nasara a rayuwarsa. Wadda aka kuntata arzikinsa, shi ma ya sarrafa babunsa ta tsarin da Allah ya shar'anta mishi, to shi ma ya ci jarrabawarsa, sannan kuma Allah ya karrama shi. Amma zallan kasantuwa a cikin waɗannan yanayi guda biyu bayi nuna cewa karamci Allah ya maka don ya baka dukiya, don ya baka arziki. Ita dukiya yana daga cikin ribarta. Akwai darasi da muka taɓa yi musamman muka mai take da ribar dukiya. Ita dukiya ribarta shine ka aiwatar da ita yadda za ta amfane ka duniya da lahira, duniyarka da lahirarka. In har baka yi haka ba, dukiya ta ƙare a sayan ƙadara, dukiya ta ƙare a morewar rayuwar duniya, dukiya ta ƙare akan babakere akan bayin Allah, to dukiya ta zama asara akan ma'abocinta. Duk abin da kaga ka mallaka, duk abin da kaga ka mallaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam Yana karanta Alhakumut Takathur. Ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce, sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa, ya kulu ibnu Adam mali, mali, mali. Ya ce ɗan adam sai dinga cewa dukiyata, kuɗina, kuɗina, kuɗina. Wa hal laka ya bana Adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce yanzu ɗan adam kana ji a dukiyarka akwai wani abu naka bayan abincin da ka sa a gabanka ka ci ya ƙare? Wannan abinci da yake sto zai iya zama na magada ne, amma plate da ka sa a gabanka ka ci ka cinye shi, Annabi ya ce to ka tsira da na bakinka a dukiyarka, ka tsira da naka a dukiyarka. Aw labista fa ablait, Annabi ya ce ko kuma tufar da ka sa har ka kashe ta, Annabi ya ce a dukiyarka ka tsira da naka, amma wannan da take jikinkan za ta iya shiga gado. Haka ne ko ba haka ba? Aw tasaddaqta fa ambait, Annabi ya ce ko kuma kai sadaka ka zartas, ma'ana ka yi niyan sadaka kuma ka ɗauka ka bayar. Annabi ya ce in dai ka mallaki dukiya, ɗayan ukun nan, Annabi ya ce shine naka: abincin da ka ci. Saboda haka idan hanyar shigowar dukiyarka, miliyoyin da suke shigowa kullum, in kana so ka ma dukiyarka hisabi mai kyau, ka gane kasonka, ka ga a kowace rana kai a cikinka abincin nawa kake ci. A duk abin da ya shigo a wannan wunin, wannan abun da ka zauna ka ci ka cinye, Annabi ya ce lamba ɗaya ka ci dukiyarka. Na biyu, tufar da ka sa ita ma sai ta mutu, sai ka sa a lissafi ka ci dukiyarka. Annabi ya ce ko sadaka, duk abin da ka bari, Annabi ya ce na magada ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Annabi ya ce wai a cikin wane ne dukiyar magada ya fi so akan dukiyarsa? Wane ne a cikinku dukiyar da zai bari gado ita tafi burge shi, ita ya fi so akan dukiyarsa shi da ya mallaka? Sahabbai suka ce ai ba wani a cikinmu face dukiyarsa ta fi soyuwa a gunsa sama da dukiyar magadansa. Annabi sai ya ce to ku ji da kyau, fa inna malaka ma qaddamta, dukiyarka ko malakum ma qaddamta, dukiyarku ita ce wadda kuka gabatar. Mun gane? Wa malu warithihi ma akhara, dukiyar magada ita ce wacce take aji. Domin abu biyu Allah ya ba wa mai kuɗi dama. Abu na farko, ya ɗauka ya yi sadaka, ya yi taimako, ya yi hidima ma al'umma, ya yi hidima ma addini. Allah ya ce zai karɓa. Ko ya yi wani abu da in ya tafi abun zai bi shi. Allah sai ce kalla balla tukrimuna yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba ku shiga hidimar marayu, ba ku tallafa wa marayu, ba ku gata wa marayu. Yau haka rayuwar al'ummar mu yake. Daga inda mutum ya faɗi ya mutu, to ‘ya'yansa kuma sai dai ƙarshen shekara a nemi taimako a masallaci, a ɗinka musu riga da wando a basu. Yayin da su yi karatu, wannan bai shafi al'umma ba, bai shafi mutanen anguwa ba, bai shafi mutanen gari ba. Duk asusun da ake ɗagawa na neman taimakon marayun ka ɗaga, ba inda za a juye kaga an fidda 5,000. A gama kewayawa, a gama jawo ayoyi, in an abun nan 5,000 ne, kai ma 'ya'yanka za su shiga wannan layi, za su shiga wannan layi. Duk abin da kaga kayi, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan kafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
وليخشى تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
In dai marayu ne, Allah ce kai ma 'ya'yanka za su shiga layi. Abin da kake bayarwa na 20 50 din, kai ma shi za a bayar. Allah ya ce balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba a ganin maraya Rayuwarsa a ga kamar mai uba ne. Allah ce ba kwa yin haka. Shi kuma maraya a tsakanin al'umma, iya abun da ake so ya rasa kawai uban, amma ba a ce ya rasa abinci ko ya rasa sutura ko ya rasa ilimi ba. Amma dai babansa ya mutu, babansa ya mutu, wannan shine abin da ya rasa. Amma ba a ce ya rasa abincin da zai ci ba, ba a ce ya rasa suturan da zai sa ba, ba in jinya ya zo a rasa yadda za a yi da shi ba, ba ya rasa future a rayuwarsa ba saboda babansa ya mutu. To sai kun shiga hidimar maraya. Kuma hidimar maraya yana daga cikin hidima mai girma a musulunci. In dai kai musulmi ne kuma kana so ka yi musulunci da gaske, to ɗaya daga cikin ayyukan da ake so a gansu ba ka da sassauci a kansu, wallahi hidimar marayu. Ita dukiya yana da wahala kaga inda Allah ya ambace ta a Ƙur'ani ko annabi ya ambata a sunna dukiya kuma bai yi maganan a cire wa marayu nasu ba, yana da wahala. A yi maganan dukiya, a yi maganan dukiya, baka ji a cikin maganan Allah ya ce a ware wa marayu nasu ba, yana da wahala. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, wurare mafi yawa a Ƙur'ani, mafi yawa a Ƙur'ani, idan maganan dukiya ne, dama lamba ɗaya uwa da uba ne. Wa ya fi kowa cancantan ya mori kuɗinka? Annabi ya ce mamanka. Man a haƙƙun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane ya fi cancantar ya amfane ni, ya mori rayuwata da zama da ni? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Kala ya ce thumma man, saiwa? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Ya sake cewa saiwa? Annabi ya ce mamanka. Saiwa? Annabi ya ce babanka. To ka duba ko a cikin Alkur'ani Allah ya zo idan ya ambaci iyaye, to na biyu zai ambaci ‘yan uwanka na jini, na uku sai ka ji ya ce sai maraya, sai a shiga miskini, sai a shiga wani, sai a shiga wani. Wa id akadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ya ce wa id akadna mithaqa bani Isra'il. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka riƙa da banu Isra'il. Wato ka duba abin da Allah ya ajiye wata al'umma ya ce a yi yarjejeniya akan abun. Abun akwai abin wasa a cikinsa? Abu na farko ya ce la ta'buduna illallah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Ba tauhidi kenan ba? To dama shine lamba ɗaya in dai kana sallah. Shine lamba ɗaya in dai kai musulmi ne. To abu na farko a musulunci shine a ga baka tarayya ma Allah ta kowace fiska. La ta'buduna illallah. Allah ya ce yayi alkawari da banu Isra'il. Abu na farko, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Na biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba kuma ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye su ai ba bauta musu ake ba. Ka kula da iyayenka, ka kyautata musu, ka yi musu abin da suke buƙata. Allah sai ya ce wadil qurba, to daga iyaye kuma sai yan uwa na jini, wal yatama, a bare Allah sai fara da marayu. Amma jama'a muna fahimta? Da ya ambaci uwa asali da uba, sai ya ambaci ‘yan uwanka na jini. Da aka fada bare, Allah sai fara da maraya kafin miskinai. Allah ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, sai ya ce wal yatama wal masakin, sai kuma marayu. Allah ce sai kuma miskinai waɗanda ba su da shi.
Jama'a, muna fahimta? A wani gu ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya da shi da komai. Kaji nan malam ba ɗaya da aka fara. Wabil walidaini ihsana. Allah ya ce uwa da uba ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai ya ce wabidil qurba, sai ƴan uwanku na jini. Sai ya ce wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa bani sabili. Tukunna aka yi ta kawowa. In dai bare ne zaka ba da kuɗinka, Allah ya ce to a fara da marayu. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum.
ينفقون قل ما أنفقتم من شيء فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, me da su taimaka da shi, in da su taimaka mawa da su taimakawa. Allah ya ce kulka ce musu ma anfaqtum min shay'in, duk abin da za ku taimaka da shi ko menene, falil walidaini. Allah ya ce ku fara da uwa da uba. Wal aqrabin, Allah ce sai kuma ƴan uwa mafiya kusanci, wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, sai wane sai wane. Amma kuna ganin matsayin maraya ko? Daga inda aka ɗauke uwa da uba da ƴan uwa na jini, galibi sai ka samu sunan maraya ke fara zuwa. Amma muna fahimta? Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Ba an gama da tauhidi ba? Allah ya ce kuma sai mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita akan sonta, yana sonta. Kasan wani ko hula zai baka kyauta sai ya gaji da ita, ko riga zai baka sai ya gaji da ita. To abinda Allah yake so shine ka ba da abinda kake so. Wala tayammamul kabisa minhu tunfiqun. Allah ce karka dinga ɗaukan gurbatacce, abinda kai ma baka da bukatarsa kana ba wa mutane. Walastum bi akhidihi illa an tukmidu fihi. Allah ya ce ku in an ɗauki wannan abun an baku ba za ku karɓa ba face kuna kyamansa. Allah ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Allah ce ka san Allah ba wadatacce ne, don duk lokacin da za ka yi sadaka ko taimako wa Allah kake gaba. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyarsa bisa sonta da ƙaunarta da yake yi, ya taimaka zawil qurba ma ƴan uwansa na jini, In ka ji 'yan uwa kan ai an wuce uwa da uba tukunna. Wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, sai waɗanda suka biyo baya. Jama'a, mun fahimta? To in aka yi magana akan maraya, in aka yi magana akan maraya, al'ummar da ta ƙi kula da marayunta da suke tsakaninta ba ta iya zama lafiya. Ba ta iya zama lafiya. Al'ummar da ta gagara ɗaukan ɗawainiyar marayunta, da ka ga mutum ‘ya'yansa 10 yana faɗi tashi da su, a duk da haka yana abun nan ɗinsu, amma ba zai iya riƙe maraya ɗaya ba, kamar maraya ɗayan zai kashe shi. Amma nashi duk yawansu zai iya faɗi tashi, amma ba zai iya kara maraya ɗaya a ɗawainiyar ‘ya'yansa ba, kuma marayan ko da na ɗan uwansa ne.
Gaskiya ne.
Jama'a, mun fahimta?
Allahu Akbar.
To haka ne. Allah ce kalla bal la tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu. Kafilul yatim, ana wa kafilul yatim ka hatain. Annabi ya ce da ni da mai kula da maraya, Annabi ya ce kamar haka ne ranar alkiyama, yana kusa da ni, ina tare da shi. Yana daga cikin abun da ke ɗaga darajar mutum, ko gida ne gidan aka ce da maraya da aka ɗauki ɗawainiyarsa ake kula da shi, gidan daban yake da sauran gidajen anguwa. Alkhairin gidan, albarkan gidan, fifikon gidan da sauran gidaje yana da rata. To haka ne, wadda zai kula da marayu, wadda zai taimaki marayu, wadda zai ɗauki ɗawainiyar marayu ba ƙaramin mutum ba ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. To amma yanzu inda za ka samu makwabci ne da makwabci, makwabcinsa zai faɗi ya mutu, shi makwabcin ka tambaye shi, ni yaran mutumin nan yanzu a ina suke karatu, bai sani ba. Bai san a ina suke karatun islamiyya ba, bai san a ina suke karatun boko ba. Bai sani ba, bai sani ba. Kana jin kai ɗin rana ɗaya da ku haɗu ku mutu da kai da 'ya'yanka? Ai akwai waɗanda za ka bari. Kuma wannan policy da kaga ake rayuwa a cikin haka dama 'ya'yanka. Yadda kaga kake yi ɗin yanzu, ka yi lissafi ma kanka tsakaninka da Allah, wani gida ka taɓa takawa na wadda ka sani ko baka sani shi ba, ko abokin hulɗanka ko colleague ɗinka a ofis ko wani abu, wadda ka je gidan ne don ka ga 'ya'yansa marayu da ya mutu ya bari? Ka yi lissafi tsakaninka da Allah. To kai waye zai zo ya duba naka? Kai waye zai zo ya duba naka? Wannan shine language ɗin. In ka ɗauka ba haka ba ne, ka bata lokacinka. Abinda za ka kalla, kai 'ya'yan wa kake zuwa ka duba? Wane ofis ɗin ku ɗaya ya mutu, da kai aka je aka bisne shi. Wane kasuwan ku ɗaya ya mutu, da kai aka je aka binne shi. Wane makwabcinka ne a anguwa, da kai aka je aka binne shi. Kun san juna, tare kuka yi karatu. Yaushe ka taɓa tafiya gidansa? Ba fa ka kai wani ba, yaran nan ka gansu kawai su ganka, yaushe ka taɓa yi? To kai waye zai zo ya gana ka? Waye zai zo ya gana ka? Dole waɗannan abubuwa sai mun tashi mun gyara su. Dole sai mun tashi mun gyara su. Ba magana ba ne na dinga tara 500, 700 ana zuwa ana ba su. Magana ne na a haɗu a ɗauki ɗawainiyansu. Haka ake yi man sagir, tsarin da ya dace. Haka magabatanmu suka yi ta yi. Idan yaro maraya ne, in ma wadda zai riƙe shi bayi da ƙarfi, sai a samu mutum uku ko huɗu ko biyar akan maraya. Sai a ce to wannan maraya za mu ajiye shi a gidan arama, abin da muke buƙata ya kula mana da karatun alkur'aninsa. Amma Malam Sadam, in muna bukatan uniform na islamiyya, gunka da mu zo. Malam Sadat, in muna bukatan uniform na boko, kai da ka yi. Idan muna bukatan kuɗin islamiyya, wani gunka da mu zo. Yaran guda nawa ne da ba za mu iya riƙe su ba. Sai an zo an ɗauko kwandon fi sabilillah, ga mutum 100 fa zai sa har yana wani dunkul hannu sai ya jefa. Allah, haka mutanen mu suke masu gir, haka mutanen mu suke yi. Duk maraya ɗaya a ba wa mutum biyar su riƙe shi. Kai, duk lokacin da tam ya ƙare kuɗin bokonsa, tun da baka zama, za mu zo muna karɓan kuɗin tam na makarantarsa na boko a gunka. Kai kuma abin da ya shafi uniform, za mu zo muna karɓa a gunka. Kai kuma in bayi da lafiya, za mu zo mu karɓa a gunka. Duk marayan a ɗaga shi a haɗa mishi mutum uku ko huɗu, duka da a riƙe su. Wannan gayyan gidanka ba su kashe ka ba, wannan marayan ne zai talauta ka?
Allahu Akbar.
Haka ne, haka ne. ‘Yan uwan uban mamacin ma haka galibi da yawa daga sun bar wa matan ‘ya'yan.
Gaskiya ne.
Duk ɗawainiyan yaran ya koma kan uwayensu mata. Wata sai ta je ta yi wanke-wanke, abin da ta samu na ɗan abinci, ɗan albashin da za a bata 10,000 ko kaza, da shi za ta zo ta rayu da yaran. Yaran kuma in aka ƙirga ma ‘yan uwansu a cikin gari sai ka yi mamaki.
Wannan gaskiya.
To akwai wadda ba zai mutu ba ne? Babu. Babu. To wannan fa shine mai saukin. Banda wadda kuma bai taimake su ba, kuɗin sun zai cinye. E, wannan duk fa muna magana akan a taimake su ne. A taimake su ne. Ka duba Alƙur'ani, ko azaba Allah ya zo ma mutum sau da yawa ko kafircewa yi, sai ka samu Allah sai ya haɗa da ƙin kula da marayu. Jama'a, mun fahimta? To wani ba fa ya taimake su ba ne, nasun zai ci, nasun zai ci. Shi ba maganan ya ba da gudumawa ba ne, nasun yake fako ya danne. Dukiyar maraya kuma, da ka ci dukiyar maraya, gwanda ka kurɓi ruwan batir, ya fi maka sauƙi. Da ka ɗauki dukiyar maraya ka sa a bakin lokacin nasu, kai ma ka san ai ba ka yi alaƙa da Allah ba. Shi fa Allah in ma baka taimake su ba, za ka samu matsala da shi, balle kuma nasu ka ɗauka ka ci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya ci abinci ba. Abinda kake cin Allah bai kira shi abinci ba. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, iyakar abin da suke ci a cikunansu, Allah ya ce wuta. Wasa yaslauna sa'ira, Allah ya ce kuma da sannu nan gaba kaɗan za su shiga wutan sa'ira akan cin dukiyar maraya. A wani ku ya ce wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى.
Amwalahum. Allah ce ku ɗauki dukiyar marayu, Allah ce ku mayar musu da kayansu. Ubansu ya mutu, an ɗauki dukiyar an baku, ku kula musu da shi lokacin da suka mallaki hankalinsu, suka san abin da suke yi. Allah ce ku ɗauki dukiyar su ku basu. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib. Allah ce kar ku jirkita, kar ku haɗa, kar ku garwaya mai kyau da gurɓatacce. Mahaifinsa ya mutu ya bar mishi tumaki, ka sayar da su ko ka kama ka yi suna da shi, kai kuma ka siyo kwanjamammiya ka ajiye mishi. Allah ya ce kar ka kuskura kai haka. Ya bar mishi fili, ka ɗaga filin ka sayar, ka yi buƙatar ka, ka tafi can bayan gari ka je ka saya mishi wani fili. Allah ya ce kar ka yi haka, kasada ce. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyibi, kar ku gurɓata, ku jirkita, ku garwaya mummuna da kyakkyawa. Wataƙila ya mutu ya bar mai shanu, ka ɗauki shanun a matsayinka na mai riƙe shi kai bukatanka, ko ka ɗauki wata ga wacce ku don ku yi amfani da wannan damar ku ci dukiyarsu. Innahu kana huban kabira. Allah ya ce laifi ne babba. Huban kabira, Allah ya ce babban laifi ne. Dukiyar maraya da kake ganin babansa ya mutu a tsallake wannan rigan, wannan dukiya da kake gani ka shiga ka fita, wallahi kasada ce, za ta iya lalata rayuwarka gaba ɗaya. In ka san baka da gaskiya, kar ma ka je inda ake raba dukiyarsu. Annabi ya gaya ma Abu Zarri, Ya ce kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka, saboda mutum ne mai tausayi, zai iya ya ga dukiyar yau ga wani a halin kakani kayi, ya ɗauka ya taimake shi da shi. Annabi ya ce in baka yadda da kanka ba, ko wanka ne, kar ka yadda ka karɓi dukiyarsa. A nemi amintattu.
رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان
Allahu akbar. Allah ce ku dinga lura da hankalin marayu. Idan aka mutu aka bar muku yara, marayu ne, marayu ne. Allah ce to ku dinga lura da su da natsuwarsu. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha. Allah ya ce har in sun balaga sun kai aure. Fa in anastum minhum rushdan. Allah ce idan kun lura sun su ne da ya mutu har yau ba a raba gado ba, har 'ya'yansa ma sun zo suna gini a cikin gidan, ganan kannansa mata, wata ma mijin da take aure ba su da cin yau balle na gobe, amma bata isa ta yi maganan gadon su ba saboda za a ce za ta raba zumunci. Allah da ya raba gadon shi zumunci ya raba? Dalla dalla. Idan aka yi mutuwa biro Allah ya ce a raba mimma qalla minhu aw kathur. To na da wahala kaga wata an ɗauki gadonta an bata, saboda shi yana ganin in mijinta ya mutu ko wani ɗawainiya gidansa za ta zo, saboda haka bata isa ta zo ta yi maganan gadonsu ba. Amma fa a gidansu har 'ya'yansa sun yi aure, sun yi gine-gine a cikin gidan. Gado yana daga cikin abin da ba a ɓata lokaci a kansa in ba zalunci kuke so ku yi ba. Abin da ake buƙata in ya tabbata rabawa ake yi. Ɗaki kaza na wane da wane ne, gida kaza na wane da wane ne, waje kaza na wane da wane ne. In ma zai bari a ci gaba da amfani da shi, amma dai an san nawaye. In guguwa ta zo ta yaye gidan, Allah ya sauwaƙe, an san ɗakin wa ta yaye. Haka ne, saboda an riga an raba. To shi Allah bai barka ba ma baka taimaki maraya ba, balle kuma ka ci na maraya. In ka ci kan za ka amayar mafi munin amai. Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim, ba ku karrama, ba ku girmama, ba ku kimanta marayu, ba ku kimanta al'amuransu. A wani gu ya ce wa ammal yatima ne ko fa ammal yatima fala taqhar. Allah ce karna ga kama mai maraya, shine fala taqhar. Kar a nuna mai fin ƙarfi, kar kai don babbansa ne ka zalunce shi. A fala taqhar. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma sashin ku bayi kwadaitar da sashi mai yadda za a taimaka wa miskinai da abincinsu. Shi fa Allah ba fa ka taimaka ba, ba ka ki ka taimaka ba, ka kwadaitar a taimaka. Shi ma ranan ba shi yasa kansa ba. Eh, shi ma ranan ba shi yasa kansa. Duk yana daga cikin baƙaƙen maganganu da masu hali suke gaya ma wanda bai da shi. Duk wanda ka gan shi bai da shin nan ba Koriya aka yi zaɓi talauci ba. Kai kuma ba dabarar ka ta baka abin da kake da shi ba. Ba dabara ba ce. Eh. Ce kar ka kai shi inuwa. Ai kai ma da kake inuwa ba kai ka kai kanka ba. Ba kai ka kai kanka ba. To daga inda ka ga wadda ya ma dukiya wannan gurguwar fahimtar, to alaman bai ci jarrabawar dukiya ba. E, dukiya bata zama mishi alkhairi ba. Dukiya bata zama mishi alkhairi ba. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Allah ce kuma ba ku kwadaitar da junanku game da abincin miskinai. Eh, a basu. Akwai waɗansu ayoyi ina jin a cikin suratul Balad ne. Allah ce falaqata hamal aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Allah ya ce falaqata ko hamal aqaba. Al aqaba shine gate da zai hana ka wucewa inda kake so ka je. Kamar a ce maka nan baya akwai gold za a ɗiba, sai a samu wani dutse ya yi buloki. Wannan dutsen shi ne ake ce mai al'aqaba. Abun da ke hana shiga aljanna al'aqaba shine Allah ce falaqata hamal aqaba. Me yasa ba za ka kutsa al'aqaba ba? Al'aqaba irin hanyar da ke kan duwatsu mai sarƙaƙiya wadda sai an tsallake an goce nan, al'aqaba. To in aka ce al'aqaba a yaren shari'a, shine abin da zai hana ka shiga aljanna. Shine Allah ce falaqata hamal aqaba. Wai me yasa ba za ka banke wannan aqaba ka wuce ka je ka shiga aljanna ba? Sai ce ma adraka mal aqaba. Allah ce ka san me al aqaba? Sai ce fakku raqaba, yan tabawa, aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyarwa lokacin da aka yi aka kuncin abinci, ake yunwa. Ce kun ji al'aqaba? Kun ji yadda ake buge al'aqaba? Fakku raqaba aw it'amun, ko raba abinci, tallafin abinci, fi yawmin zi masgaba, a lokacin da ake yunwa ake bukatansa, yatiman za makaraba, ko ɗaukan ɗawainiyan maraya. Allah ce musamman ma ɗan uwanka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aw miskinan za mataraba, ko ɗaukan ɗawainiya da tallafa wa miskini za mataraba, talaka futuk. Allah ce wannan shine fakku raqaba. In kai haka kayi fakku raqaba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shine ka dubi yare na shari'a dalla dalla. Allah ce me yasa ba za ka yi blocking abun? Me yasa ba za ka bi, ba za ka wuce ba?
Allahu akbar.
Me yasa ba za ka bi ta kan al'aqaba ba? Kamar wani ne ya ce Allah to ai abun da wahala ne ba zai biyu ba. Ya ce ga hanyar da ake ture shi a wuce.
Allahu akbar.
Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. In kai haka, Allah ce zaka buɗe ka wuce ka shiga aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, shi yasa wadda Allah ya bashi abun hannu ya zama marowaci ya ji kunya. Wallahi ya ji kunya.
Allahu akbar.
Kai Allah ya ma goma ta arziki, kai ka gagara amfanar da al'umma. Kuma na daga cikin sababin da ke sa Allah ya karɓi kayansa. Don haka ya ce inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limasalihil ibad. Annabi ya ce akwai waɗansu bayi keɓantattu da Allah ya keɓe su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limasalihil ibad, limanafi'il ibad, don amfanin bayi. Su aka bawa, amma annabi ya ce saboda amfanar bayin Allah. Yuqirruhum fiha, Allah na tabbatar da su a cikin wannan ni'iman, ma bazaluha, matuƙar sun raba sun taimaka wa bayin Allah. Fa idza mana'uha, in suka hana suka riƙe ta buƙatar su tasu da iyalansu, naza'aha minhum, sai cire a hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, ya ba mu wasu. Jama'a mun fahimta? Wala tahadduna ala ta'amil miskin. To sai Allah ya ce
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce wa ta'kuluna turatha akalan lamma. Allah ya ce kuna cin dukiyar magada mugunci. Kamar yadda muka yi bayani a baya. Eh, an ga giwa ta faɗi. Yanzu ko mace ce mijinta ya mutu, in dai mai hali ne, yanzu zaka ga ribibin zawarawa. Yawa, saboda wannan dukiyar. Eh, dan abun da ya bar musu na waɗannan marayu ya je ya hannu.
Eh, ya je ya handame. Ba ya je ne don ya taimaki yaran ba. Su ma su wayi gari tun da mahaifinsu ya rasu, yanzu ga wani wadda zai tsaya musu a madadin uba. A'a, wannan abun da uban ya bari shi yake so ya talafar da shi. Shi yake so ya talafar da shi. Wa ta'kuluna turath. At-turath shine dukiyar gado, dukiyar marasa galihu, raunana, akalan lamman, ci mai yawa, mummunan ci. Allah ya ce kuna ci. Eh, dukiyar marayu, dukiyar talakawa, dukiyar marasa rauni, akalan lamma. Alkur'ani kenan.
Allahu Akbar.
Eh, in ka ji akalan lamman cin da Hausa ban san ya dan kwatanta maka shi.
Na'am. Allahu Akbar.
Eh. Eh. Wa ta'kuluna turatha akalan lamma. Cin dukiyar marayu, cin dukiyar marasa galihu, mummunan ci. Eh, man sake.
Allahu Akbar.
Eh, to haka ne. Yanzu nan wansa zai rasu a bar mai dukiyar yaran, kafin shekara 3 komai ya kare. Kafin shekara 3 komai ya kare, kuma ba yaron da ya isa ya zo ya mishi magana. Ba wadda zai mishi magana. Ya ci dukiyarsu, ya ci dukiyarsu. Wa tuhibbuna almala hubban jamman. Allah ya ce kuma kuna son dukiya, mugun son dukiya. Dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fitnatu ummati almal. Eh. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Alkhair bi ma'ana almal. Allah ya ce dan adam yana da mugun son dukiya. Akan son wannan dukiyar yake yin duk abin da yake yi na kafircewa ne, tsafe-tsafe ne, shirka ne, kisa ne, dukkan miyagun ayyuka saboda abin da zai samu na abin rayuwar duniya. Saboda abin da zai samu na abin rayuwar duniya. Allah ya ce to cin dukiyar magada, cin dukiyar masu rauni, ga kuma mummunan son abin duniya. Dama ai son abin duniya shi ya kai zuwa ga wancan. Kuma akwai wanda zai ishe shi ne? Babu. Shi wadda ya mutum, shi wadda ya mutum har ya mutum, shi ma kuɗin san bai ishe shi ba. Kai ne don ka ɗauka zai ishe ka?
Allahu Akbar.
Haka ne, ko masu faɗa akan gado haka ne. Babankun abin da ya bari shi ma bai ishe shi ba, balle an kacancana muku a tsakaninku. Shi ne zai ishe ku? Ba zai ishe ku ba. Shi ma bai ishe shi ba. Balle ku da kuka kai mutum 10 ko 20 da za a raba muku, zai ishe ku? To bai kamata ka yi zalunci a ciki ba, bai kamata ka nuna fin ƙarfi ba, bai kamata ka yi handama da babakere a kai ba. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan.